5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Kamfanin China ya sake ƙwace wani jirgin Najeriya a Canada, duk dai kan saba ka'idojin yarjejeniya tsakaninsa da jihar Ogun. Gwamnatin sojin Nijar ta zabtare farashin kuɗaɗen magani da kashi 50 a ilahirin asibitocin ƙasar don sauƙaƙa wa jama'a. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya buɗe wata tattaunawa da shugabannin jam'iyyu bayan rudanin siyasar ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kamfanin ƙasar China nan da ke cece kuce da Najeriya kan rashin cika alkawari a wata yarjejeniyar da jihar Ogun bayan kama wasu jiragen ƙasar uku a ƙasar Faransa da wasu kadarori a wasu ƙasashe, ya kuma kama wani jirgin saman Najeriya a Canada. Domin sanin yadda masana ke kallon wannan lamari na yadda kamfanin na China ke ci gaba da farautar kadarorin Najeriya, mun tuntuɓi Barista El Zubair Abubakar, masanin dokokin ƙasa da ƙasa da ke jihar Kaduna a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya yi mana.
Da international law, ƙasa da ƙasa ne kawai ake hulɗa da su. Gwamnatin jihar Ogun, lokacin da za ta buɗe wannan zone na harkar kasuwanci na shigowa da kaya daga ƙasashen waje ta hanyar kamfanonin China, aka shigar da gwamnatin tarayya ta yi lamuni ma gwamnatin jihar Ogun. To amma rashin cika alkawari ya sanya mutanen China ɗin da kamfanoninsu suke bibiyan ƙaddarorin Najeriya. Saboda ba a musu magana mai kyau ba, ba a nuna musu lokacin da za a biya ba, ba a ɗauki matakan biya ba, saboda ganganci da rashin sanin shugabanci mai kyau. Shi yasa suke zuwa kotuna daban-daban a ƙasashen da suka gano ƙaddarorin Najeriya. Sai su je gaban alkali, sai su gabatar da yarjejeniyar da aka yi, to suna roƙon alkali ya yi wani abu ana ce mashi temporary forfeiture. Temporary forfeiture a doka shine a kama kadarorin zuwa wani lokaci. Bayan wannan lokacin in ya wuce, sai a kama kayan na dindindin.
Kalaman Barista El Zubair Abubakar kenan, masanin dokokin ƙasa da ƙasa. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya mayar da martani kan kalaman tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar kan ikirarin da yi na cewa shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu da iyalansa na ƙoƙarin karfa iko da kamfanin, inda ya bayyana cewa yarjejeniyar mallakar overhead zallar kasuwanci ne ba tare da wata siyasa a ciki ba. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto a Najeriya ta tabbatar da ayyana dokar takaita zirga-zirga a garin Sabon Birni na karamar hukumar Sabon Birni ta jihar biyu bayan tarzomar da wasu matasa suka tayar sakamakon kisan basaraken yankin Isa Muhammad Bawa da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Kakakin rundunar 'yan sanda ASP Ahmad Rufa'i, wanda ya tabbatar da haka a yau Juma'a, ya ce an hana zirga-zirga a yankin daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammaci. Rahotanni sun ce matasan sun kona shalkutar jam'iyyar APC ta Sabon Birni da kuma wata kotu, kana suka kutsa cikin rumbun ajiya na karamar hukumar inda suka lalata takin zamani da ke ajiye wurin. Yanzu haka ana ci gaba da zaman makoki a jihar Zamfara da ke Najeriya sakamakon mutuwar wasu mutane 16 da suka sha miyar lalo da aka tabbatar tana ɗauke da guba a ƙauyen Daki Takwas. Malam Sani Nomau, dattijo da ya rasa mutane 10 a gidansu, ya bayyana yadda lamarin ya faru lokacin da wakilin mu Faruk Yabo ya tuntuɓe shi.
Na gode, na gode ma Allah, na ga komi, na ga komi. Jarabawa ta duniya na ga haka abin nan ya faru lokacin azhar sun ka ci abincin nan bai taso masu ba sai ƙarfe 1 na dare ana ruwa. Ni dai ina kwance sai ni ji wadda an riƙe da wata jikanya ta kwata ta buga ɗaki. To har na aza waɗanga miyaguna na taho ka gari sai ta miƙa min ɗiyasan karkare. Na amsa ni rungume, Allah mata cika. Malam, sai na wulle na faɗi. An ka aiko da mota, an ka ce duk wanda ya sha abincin gidan a tayi da su, an tayi da su can su tara da sun ka kare. A cikin gidana mutum 10 da ciki na 11. A wannan gari mutum 16 da cikin nan na 17.
Malam Sani Nomau kenan, wani dattijo da ya rasa iyalansa. A jamhuriyar Benin, wasu fafatukar, wato masu fafatukar tabbatar da demokradiyya na ci gaba da kokawa kan sabuwar dokar da gwamnati ta gabatar da ke cin karo da dokokin kare haƙƙin ɗan adam, yayin da gwamnati ke yin amfani da dokar wajen aiwatar da wasu manufofinta da suka yi karan tsaye ga tsarin demokradiyya. Dokar, wadda aka yi wa lakabi da Digital Code, kai tsaye ta kange 'yan jarida daga samun damar tofa albarkacin baki, yadda take ci gaba da jefa tarin 'yan jarida a gidan kaso. Taron Majalisar Ministoci a Jamhuriyar Nijar a jiya ya yanke shawarar rage kuɗaɗen aiki da bincike a asibitocin gwamnati na faɗin ƙasar da kashi 50 cikin 100 da nufin kawo sauƙi ga talakawa. Wannan mataki dai na zuwa ne bayan rage kuɗin man fetur a kwanakin baya, abinda yawancin al'umma ta yaba da shi. Ga dai rahoton Rukayya Abba Kabara.
Ragin dai ya shafi kuɗin ganin likita ga duk wani ɗan ƙasa da ya zarce shekaru 5, kuɗin kula da maras lafiya kafin a yi masa aiki, kwantar da shi a gadon asibiti, binciken lafiya a ɗakunan bincike, tiyata kowace iri ce, sai batun haihuwa da kuma wankin ƙoda a kyauta. Wannan ci gaba ya sanya al'umma tofa albarkacin bakin su.
Eh, wanda za a sama ne ya taka takarda. Kenan dai an rage, kamar duk inda za a awon jini wanda ya kai jikka 10, an ce an rage kaso 50, kenan zai biya jikka 5 ko?
Kun ga wajen awo sai mu kashe jikka 5. Yanzu kuma nan zuwa sai mu kashe jikka 2.5.
Iyaye mata, ta bakin Hajiya Saude Lawali, ta ce su ne na farko wajen nuna murna ga wannan rage.
Daɗi ta yi mamu sosai. Kenan yau duk wanda abin ga ya murna ma ba kawan mata. Yau an wayi gari masu gidajen gaba shi ba gare su. Sai ki ce ma mai gida ba lahiya, ya ce to shi bai tashi da ko dala ba, ke kuma ba zama zaki ba. Shi ke sa duk inda za ki shiga ki hita ki ɗauki ɗan nan naki ko ke ki tai ki kai kanki likita, tunda wani maganin ba yiwuwa a ce an zamana da shi gida.
A ɓangaren 'yan farar hula irin su Abdu Dan Naito, ya ce za su sanya ido sosai ga likitocin don gudun tangarɗa.
Ina jan hankalin likitoci, za mu hasa musu ido, za mu ba mutane horo, likita abin da aka ce a yi ku yi shi haka nan.
Ƙididdiga ta nuna cewa tsadar magunguna da ganin likita ke janyo asarar rayukan talakawa da dama, don haka wannan ci gaba ne mai matuƙar mahimmanci a gare su. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To shekaru 10 bayan mutuwar ɗan wasan Kamaru Albert Ebossé, yan uwa da iyalan ɗan ƙwallon sun gudanar da addu'o'i na musamman don tunawa da kisan da aka yi masa a Algeria lokacin da yake taka leda a league ɗin ƙasar. Kisan ɗan wasan ya biyo bayan takaddama da ta kai ga wato daba mishi wuƙa bayan lakaɗa masa duka a ɗakin canza kaya na 'yan wasan ƙungiyarsa ta JS Kabylie. Ebossé, wanda ke matsayin ɗan wasa mafi zira ƙwallo a league ɗin ƙasar a wancan lokaci, har zuwa yanzu mahukuntan Algeria ba su biya diyyar kisan nashi ba, duk da cewa gwaje-gwaje sun tabbatar da yadda ya sha dukan kawo gabanin rasa ransa. Faransa za ta taimaka wa ƙasashen Afirka da allurar rigakafin cutar ƙyandar biri 100,000 a wani yanayi da ƙasar ta sanar da kafa cibiyoyin rigakafi a cikin gida don daƙile yaduwar cutar, matakin da ke zuwa bayan karuwar ƙasashen da ke ganin ɓullar cutar wadda WHO ta ayyana dokar ta ɓaci a kanta. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Firayim Ministan Faransa Gabriel Attal da ke shirin barin mulki da kansa ne sanar da shirin tallafawa ƙasashen na Afirka da rigakafin cutar ta kyandar, musamman ga yankunan da aka fi ganin tsanantar cutar, a wani yanayi da Hukumar Lafiya ta Duniya ke cewa karon farko tun bayan fara ganin tsanantar cutar a shekarar 2022 Ivory Coast ta sanar da samun masu ɗauke da cutar. Mahukuntan Ivory Coast sun ce sun samu mutane biyu da ke ɗauke da nau'in cutar ta kyandar, lamarin da ya sanya mahukuntan ƙasar tsaurar matakan gwaji baya ga lalabar rigakafin yaƙi da ita. Cikin saƙon da Attal ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana cewa a mako mai kamawa ne Faransa za ta miƙa allurar rigakafin ta hannun ƙungiyar EU ga Afirka, a daidai lokacin da Amurka ke shirin baiwa nahiyar wasu ƙarin alluran cutar 50,000 don daƙile yaɗuwarta. A makon jiya ne dai hukumar lafiyar ƙungiyar tarayyar Afirka ta ce za ta samar da allurar rigakafin 200,000 ga nahiyar ƙarƙashin yarjejeniyar da nahiyar ta ƙulla da ƙungiyar EU da kuma kamfanin harhaɗa magunguna na Denmark.
Tawagar motocin agaji na ci gaba da shiga yankin Darfur na Sudan daga Chadi a wani yanayi da yunwa ke ci gaba da ta'azzara. Isar da kayayyakin agajin na zuwa ne bayan matakin gwamnatin sojin ƙasar na janye dokar shigar da kayan agaji yankin. Watanni 16 kenan aka shafe ana gwabza yaƙi a Sudan tsakanin ɓangaren gwamnati da na dakarun RSF, lamarin da ya haddasa matsananciyar yunwa da tsananin buƙatar agajin jin ƙai. Rundunar 'yan sanda a Kenya ta sanya ladar makudan kuɗaɗe ga duk wanda ya sanar da ita maɓoya ko kuma ya kawo mata fitaccen makashin matan nan da ya tsere daga komarta Collins Jumaisi Kalusha a Talatar da ta gabata. Tserewar Kalusha da wasu masu laifi 12 daga ofishin 'yan sandan birnin Nairobi ya kai ga kame wasu 'yan sanda takwas da ke da hannu a kubutarsa, yayin da tuni biyar suka gurfana gaban kotu. Mahukuntan Algeria sun saki ɗan adawa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a Tunisia, Safi Sa'id, kwana guda bayan kame shi sakamakon shiga makwabciyar ƙasar tashi ba bisa ƙa'ida ba. Safi Sa'id mai shekaru 70 wanda yi takarar shugabancin ƙasa a shekarun 2014 da 2019, bayanai sun ce ya tsallaka Algeria ne ba tare da izini ba. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta karɓi takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin inuwar Democrat a hukumance a rana ta ƙarshe a babban taron jam'iyyar, inda ta gabatar da jawabi mai ɗaukar hankali wanda a cikinsa ta zayyano muradanta kan manufofin hulɗar ƙasashen waje. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A dare na ƙarshe na babban taron jam'iyyar Democrat da aka shafe kwanaki 4 ana yi, Harris mai shekaru 59 ta yi alkawarin kasancewa shugabar ilahirin al'ummar Amurka a yayin da ta raba rana da tsohon shugaba Donald Trump mai shekaru 78. Harris ta sha alwashin kare demokradiyya tare da marawa NATO da Ukraine baya, tana mai cewa za ta tashi tsaye don yakar abin da ta kira kutsen Putin. Manazarta sun yi tafakin cewa jawabi ne mai sarkakiya 'yar takarar, wadda a yayin takaitaccen yaƙin neman zaɓen nata bata zayyana manufofinta filla-filla ba ta gabatar. Bayan shafe kwanaki suna zanga-zanga, magoya bayan Falastinawa waɗanda suka ji takaicin rashin ba su damar gabatar da jawabi a taron. Harris ta sha alwashin kare Isra'ila, ceto waɗanda ake garkuwa da su a Gaza tare da kawo ƙarshen yaƙin da ake a yankin Falastinu. Sama da wata guda da ya wuce ne Harris ta zama 'yar takarar shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat bayan da makusantan shugaba Joe Biden mai shekaru 81 suka tilasta masa janyewa daga takara.
Prime Minister Narendra Modi na India ya isa Ukraine a wannan Juma'a a wani yunkuri na daidaita alakarsa da ƙasar ta gabashin Turai duk da kasancewarsa babban aboki ga Vladimir Putin na Rasha. Don gabanin isar shi Kyiv, Modi ya yi kiraye-kirayen ganin ɓangaren na Rasha da Ukraine sun sasanta kansu a yaƙin da suke gwabzawa na kusan shekaru 3, inda wasu ke ganin ziyarar shekaran farko a cikin fiye da shekaru 30 kai tsaye zai zamo shiga tsakani ne don kawo ƙarshen yaƙin. Shugaba Emmanuel Macron ya fara tattaunawa da shugabannin jam'iyyu a yau Juma'a domin kawo ƙarshen rudanin da siyasar Faransa ta shafe fiye da makonni 6 a ciki, tun bayan zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da jam'iyyarsa ta sha kayi. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Yau kwanaki 47 kenan tun bayan da siyasar Faransar ta shiga rudani bayan zaɓen 'yan majalisun da aka yi a ranar 7 ga watan Yulin da ya gabata, wanda baki ɗayan jam'iyyun da suka fafata suka gaza samun rinjayen da zai ba su damar kafa gwamnati kai tsaye ba tare da haɗaka ba. Har zuwa wannan lokacin da Gabriel Attal ne ke matsayin firaministan riƙon ƙwarya bayan da ya murabus daga mukamin nasa saboda kayan da suka sha a hannun masu ra'ayin riƙau da kuma masu sassaucin ra'ayi a zagayen farko da na biyun zaɓen 'yan majalisun da ya gudana. Shugaba Macron ya baiwa Attal umarnin ci gaba da jagorantar gwamnatin riƙon ƙwaryar ce har zuwa bayan gasar Olympics da aka kammala, lokacin da ake fatan za a warware rashin daidaiton da yi wa siyasar Faransar da baibayi. Tun bayan kammala wasannin motsa jikin a ranar 11 ga watan nan na Agusta ne kuma hankali ya sake komawa ga shugaban na Faransa, wanda a halin yanzu ke shan matsin lambar neman ya gaggauta naɗa sabon firaministan da zai jagoranci sabuwar gwamnati, duk da cewar kundin tsarin mulkin Faransa bai ƙayyade wa'adin da Macron ɗin ke da shi na cika wannan ƙa'ida ba.
Wasu majiyoyi da ke da kusanci da zaman tattaunawar cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gaza sun bayyana cewa guda cikin dalilan da suka hana nasarar kulla yarjejeniyar bai wuce sharuɗan Isra'ila na ci gaba da zaman dakarunta a Gaza ko da bayan kawo ƙarshen yaƙin ba.
Kunshin tayin yarjejeniyar wanda Amurka ta gabatar da kuma bayyanawa a matsayin dama ta ƙarshe ga Falasɗinawa don ganin an sasanta na ɗauke da buƙatar ta sakeyar fursunonin Falasɗinawa da ke hannun Isra'ila zuwa ƙetare ba tare da waiwayen gida ba, kuda bayan an sake su daga gidajen yarin da suke tsare, ciki har da tarin ƙananan yara da kuma mata.